Assalamu alaikum. ‘Yan uwa, ina muku fatan alkhairi da fatan kowa ya wuni lafiya. Allah ya sa haka, amin. A wannan wani update ne dangane da mining da ake yi a waya. Kamar yadda kuka sani, akwai project da dama wanda a yanzu sun haura 200 waɗanda ana mining ɗinsu a waya. Wanda wasu project ɗin, duk yanda ka kai ga mai da hankali wurin mining, wasu project ɗin ba ma ka san su ba. Wasu ba ma ka taɓa jin labarin su ba. Sai dai ya zamana kana mining ɗin wasu, wasu ba ka yi. So za mu yi update akan mining da ake yi a waya. So za mu taɓo project, manya-manyan project wanda a yanzu kusan idon duniya ya karkata a kansu akan abin da ya shafi mining na waya. Na farko akwai Sidra, na biyu akwai Pi, na uku akwai irin OEX, waɗanda dukkansu project ne masu kyau. Sannan bayan su kuma akwai irin su Over Wallet da dai sauran project duka da ake yi, wanda lokaci ba zai bamu dama a ce duka mun yi magana a kansu ba. So dangane da Sidra, mutane suna ta tambaya, ko in ce suna ƙorafi akan cewa Sidra yana tafiyar hawainiya, kuma Sidra wasu suna cewa ma Sidra ba su cika alƙawari ba. So mutane ya kamata su san wani abu, su ringa tantance coins mai blockchain da kuma coins da bai da blockchain. Shi coins mai blockchain, aikin shi ba ƙaramin aiki ba ne, saboda shi coins mai blockchain ba wai ƙirƙiran coins ɗin ko kuma tafiyar da community ɗin ba, a'a, tsaida blockchain ɗin ya tsaya da ƙafafun shi ya fara aiki yanda ya kamata, so shine babban aiki. Shi yasa duk wani project da kake mining, in dai ka san yana da blockchain, so gaskiyar magana ka sa a ranka cewa project ne da zai ɗauki tsawon lokaci. Sannan kuma bayan project mai blockchain, sannan akwai yawan community. So yawan community da project yake da shi, shi ma wannan yana jawo jinkiri wurin shigan shi kasuwa a fara hada-hada. So Sidra duka ya haɗa waɗannan abubuwan. Na farko, Sidra coins ne da yake da blockchain, wanda kuma a yanzu haka an tafi mainnet, wanda blockchain ɗinsu ya fara aiki, domin an ɗora Sidra coins akan blockchain ɗin. So coins ɗin ya fara, blockchain ɗin kai ya fara aiki, wanda kuma akwai ayyuka wanda ana ci gaba da yi. Sannan abu na biyu shine community. So kamar yadda kuka sani, Sidra suna da community mai yawan gaske, wanda kamar yadda kuka sani a baya da yanda aka tsara, ko in ce lokacin ma da aka tafi mainnet shine October da ya wuce na 2023, wanda a lokacin an yi hasashen, ko in ce su kansu sun faɗa cewa kafin shekarar 2023 ta ƙare za a fara swapping na shi wannan Sidra. Ma'ana za ka iya sayar da Sidran ka a baka wani cryptocurrency ko a baka dala ko kuma dai wani currency da kake da buƙata, wanda har shekaran ta ƙare hakan bai yiwu ba. So wannan ya faru ne saboda community da suka shigo bayan an tafi mainnet ya fi community da suka shiga tun daga farko har zuwa watan Oktoba da ya wuce. Ma'ana daga watan Oktoba da ya wuce na 2023 zuwa yau, mutanen da suka shiga cikin wannan project ɗin na Sidra ya fi mutanen da suka shigo tun daga ranar da aka fara mining ɗin shi har zuwa Oktoba na 2023, wanda ba ƙaramin community ba ne yanzu Sidra take da shi. Wannan ne ya sa to dole babu yanda za su yi, dole sai an yi jinkirin nan, an ƙara expanding na abubuwa domin network ɗin ya tafi lafiya lau. Sannan Sidra, kamar yadda na faɗa, yana da community mai yawan gaske. Kuma kamar yadda kuka sani, kasuwar crypto gaba ɗaya akwai abubuwan da suke sa project ya yi daraja, ya kai ma wani matakin ma da ba a taɓa tunani ba. So akwai abubuwa kusan guda biyar, amma manya-manya daga cikinsu guda biyu ne. Na farko shine liquidity. Yauwa, liquidity shine matakin farko da ke sa coins ya ɗaga. Sannan abu na biyu shine community, yawan community. So idan project yana da yawan community wanda suke holding ɗin shi, so wannan yana ba wannan daraja, yana ba wannan project ɗin wani daraja na musamman. So.
So Sidra sun sami community mai yawa daga watan Oktoba zuwa wannan lokacin, so ba za su taɓa wasa da wannan community da suka shigo cikin project ɗinsu ba, saboda wannan community wata ƙarin nasara ne akan nasarorin da aka samu a baya. So wannan shine. Sannan kuma dangane da shi dai Sidran, akwai abin da aka tashi da shi na wasu 'yan canje-canje da aka samu, wanda aka canza ma Sidra Coins ɗin suna daga Sidra Coins aka mai da shi Sidra Digital Asset. Sidra Digital Asset yanzu shine sunan Sidra. So kamar yadda kuka sani, coins ɗin da muke mining na Sidra mun ana kiran shi da Sidra Token. Sidra Token shine coins yanda yake off-chain. In aka ce off-chain, coins ɗin da baya kan blockchain kenan. Sannan wannan coins ɗin da kake samu guda biyu kullum, idan ka tsallake KYC za su baka dama kai swapping ɗin shi zuwa Sidra Coins. Shi kuma Sidra Coins shine on-chain coins, ma'ana coins ɗin da yake kan blockchain. So wannan Sidra Coins ɗin shine ainihin Sidra Coins da idan ma an fara swapping da shi ne zaka je kai swapping ɗin shi zuwa wani currency da kake so ka cire kuɗinka. Yawwa, sannan kuma da Sidra Token da Sidra Coins duka conversion ratio ɗinsu duk abu ɗaya ne. Ma'ana can kayi mining Sidra Token guda biyu, so in ka tashi canza shi ma, so za a baka Sidra Coins ne guda biyu maimakon Sidra Token ɗinka guda biyu. So babu wani bambanci a wurin exchanging. Yawwa, sannan yanzu kamar yadda na faɗa muku, an canza mashi suna, ya tashi daga Sidra Coins, yanzu an maida shi Sidra Digital Asset, SDS kenan, SDS, wanda da na baya mun san shi SC ne, Sidra Coins. So yanzu ya koma SDS, Sidra Digital Asset. So shi komawan shi wannan sunan wani babban nasara ne ga shi project ɗin, amma ga waɗanda suka tsaya suka zurfafa tunani da kuma bincike a kai. Saboda in aka ce digital asset, duk wani wanda yake wannan harkan ta online ya san meye ake magana da meye ma'anan digital asset. Ma'anan digital asset, duk wani abu da yake kan intanet wanda akwai liquidity a kan shi na kuɗi, ko kuma akwai backing na wani abu na kuɗi, ko kuma wani kayan kuɗi, so wannan sunan shi digital asset. Kamar Bitcoin, kun ga akwai liquidity a kan shi. Kamar USDT, akwai backing na gold da kuma virtual dollar a kanta, so kun ga ita ma digital asset ne. Kamar su Ethereum akwai liquidity, shi ma digital asset ne. Sannan kamar irin NFT da ake yi, su ma digital asset ne. So duk wani abu da a internet za ka isa kuɗi ka siye shi, ma'ana wannan abun yana kan internet amma ba za ka iya mallakan shi ba sai ka sa kuɗi, sunan shi digital asset. Sannan kuma duk wani abu da idan ka sai da shi a kan internet za ka samu kuɗi, so wannan shi ma sunan shi digital asset. Amma kafin a kira abu digital asset a internet, sai ya zama yana da akwai liquidity a kan shi na biyu, ko kuma in babu liquidity ya zama to akwai backing, kamar irin backing da ake ma a stable coins wanda ake yi da gold ko da virtual dollar. So wannan su ne ake kira da digital asset. So amma Sidra na farko babu liquidity a yanzu a kan shi, sannan babu backing na wani kayan kuɗi a kansa. So amma an kira shi da digital asset, wanda wannan yake nuna mana irin karɓuwa da ya samu a duniya, kuma da irin community da suka yadda da project ɗin. Saboda wannan zamewan shi wannan digital asset ɗin, hakan yana nuna cewa manya-manyan mutane a duniya sun shigo cikin harkan, kuma sun yadda da harkan, kuma sun yadda za a yi tafiyar da su. Shi yasa ya sami wannan title ɗin tun ba a ɗora mashi liquidity ba, ko kuma in ce ba a ɗora mashi wani abu da yake backing ɗin shi a matsayin kuɗi ba. So ya samu wannan darajar tun yanzu. Wannan yake nuna cewa duk wanda yake da Sidra ya san menene yake hannunsa. Ba Sidra ba kayan wasa ba ne. Yauwa, duk wani wanda yake da Sidra ya kula da Sidran shi. Kar yanzu an je an yi verify ɗinka ka je ka sai da Sidran ka a wasu 'yan kuɗi da basu taka kara sun karya ba. Mutum ya riƙe Sidran shi da kyau, insha Allahu Sidra zai zama wani abun da kowa zai yi alfahari da hakan. Kuma duk wanda ya mining na Sidra, Insha Allah ba zai yi da na sani ba. Kuma ko yanzu ma duk wani wanda aka yi verify ɗin shi, wasu da yawa sun sassai da Sidransu. So amma dai mutum in dai ba wai wani matsala bane na babu yanda zai yi, so kar ban ba da shawara mutum ya je ya sai da Sidran shi akan wannan kuɗi ƙalilan da ake siyan shi a halin yanzu. So wannan shine. Sannan sai magana dangane da Pi Network. So kamar yadda kuka sani, Pi Network akwai update da suka saki tun kwanan baya akan abubuwan da suke so a cimmawa kafin a tafi open mainnet. Na farko, akwai adadin mutane da suke so su tsallake KYC. Na biyu, akwai adadin mutane da suke so su yi migration. Na uku, akwai utility apps da suke so su kai wani adadi akan ecosystem ɗin kafin a tafi open mainnet. To a yanzu za mu iya cewa a cikin abubuwa guda ukun nan an cimma kusan wanda za mu iya cewa shine mafi wahala, shine KYC ɗin, wanda a yanzu akwai mutum miliyan 10 da suka tsallake KYC, wanda wannan miliyan 10 da suka tsallake KYC su ne adadin da mutane, shine adadin mutanen da Sidra suke so su tsallake KYC kafin a tafi open mainnet. Sannan akwai mutum miliyan 8 ne nake tunani wanda ake so su yi migration kafin shi ma a tafi mainnet, wanda so kun ga yanzu an samu mutum miliyan 10. Dama abu mafi wahala shine KYC ɗin, saboda shi KYC in ba a turo maka ba babu yanda za ka yi. So kun ga an riga an yi achieving wannan. Sannan abin da ya rage yanzu shine migration. Shi kuma migration, kamar yadda kuka sani, idan baka yi KYC ba, bayan da za a yi ka je kai migration. So wannan ni bana tunanin wani abu ne ma da zai ɓata lokaci kafin a cimma wannan burin na cika na samun mutum miliyan 8 wanda suka yi migration. Sai abu na uku, wanda shi ma yana da ɗan wahala, wanda shine wannan utility apps ɗin, wanda ana buƙatar utility apps guda 100 akan ecosystem ɗin, wanda za ake buƙata kafin a tafi open mainnet. So wanda su kuma a yanzu akwai kusan 50, ana buƙatan kusan 50 nan gaba, wanda insha Allahu muna sa ran kafin dai shekarar nan ya ƙare duk wannan za a cimma wannan target ɗin nasu da suka sa yau, wanda muna sa ran insha Allahu Pi Network batun shigan shi kasuwa zuwa Disamba, muna sa ran haka in Allah yarda. So amma sai an cimma waɗannan target ɗin da na lissafo. Idan kuma ba a ci ba, so za a iya kai shi a shekarar da za mu shiga, amma na fi ganin koda ya shiga cikin shekaran ba zai wuce March, ba zai wuce 14 March ba na 2025, wannan lokacin insha Allah. So wannan dai shine dangane da Pi Network. Sannan akwai OES da ake mining a cikin application na Satoshi, wanda aka yi mining na Core a cikinsa. So akwai wani coins da ake ce ma OES. Duk wanda ya mining na Core ya san wannan OES ɗin, wanda a yanzu haka an gama mining ɗin shi tun ranar 13 ga wannan watan da muke ciki, wanda kuma sun ba da dama a ɗora wallet address na wanda za a yi amfani da shi a tura maka coins ɗinka da ka tara a ciki, wanda shi ma an fara linking na wallet address ɗin nan tun ranar 13 ga wannan watan, wanda a deadline da suka sa a jiya ranar 27 ga wata ya kamata a ce an gama. So amma sun ƙara kwanaki. Yanzu za ka iya, idan baka yi linking wallet address ɗinka ba, kana da daman da za ka yi daga yanzu har zuwa ranar 10 ga watan 5 da za mu shiga. Yauwa, so sun ƙara shi, wanda da jiya ya kamata a ce an gama gaba ɗaya. So amma saboda matsaloli da aka samu na rashin shigan OTP a email da kuma wannan da kuma facial recognition ɗin nan, da waɗannan matsalolin biyu ya sa suka ɗaga, wanda aka mai da shi sai zuwa ranar 10 ga watan 5 za a kulle gaba ɗaya. So duk wani wanda ya san ya yi mining na OES, ya ƙoƙari ya je ya yi linking wallet address ɗin shi a cikin application na Satoshi. Wallet address ɗin kuma da ake linking, kamar yadda kun sani, shine wallet address na OES application. Idan ka je ka sa idan ka sai ka sa wallet address ɗinka na MetaMask, to kana da buƙatar ka je kai importing na MetaMask akan application ɗinsu na OES.
Yawwa, amma idan baka yi importing ba, ka sa wallet address na MetaMask, to ka sani kai zaka shiga second batch ne. Sai an sallami wanda suka sa wallet address ɗinsu na OEX, sannan kai da ka sa na MetaMask za a zo a tura maka coins ɗinka da ka samu. So wannan shine. So ina recommending mutane, a duk wanda ya san yi mining wannan coin ɗin, ya je ya buɗe OEX application, ya linking wallet address ɗin shi na OEX, ya linking ɗinta da application na Satoshi, domin an tashi tura mai coins ɗin shi ya shiga cikin OEX application ɗin shi direct ya cire. So wannan dai shine a taƙaice dangane da waɗannan project ɗin. Sannan in mun samu lokaci, insha Allahu za mu ci gaba da taɓo wasu project da dama a dangane da za mu ci gaba da taɓo wasu project waɗanda suke da kyau, waɗanda ake mining ɗinsu, insha Allahu. Amma dai a yanzu waɗannan project ɗin kusan su ne project manya-manya guda uku wanda a yanzu hankali ya karkata a kansu. So wannan shine, insha Allahu, Allah ya ba mu sa'a.